Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Cikakken sunana shine Lawan Abubakar Shu'aib. An haife ni a cikin garin Kano a unguwar Kwanar Diso, wacce take ƙaramar hukumar Gwale, a shekarar 1979. Na fara karatun allo a cikin gari bisa ga al'ada. Akwai makarantar Malam Audu, wacce shahararriyar makaranta ce a nan Kwanar Diso ta allo. Kuma na yi karatu har ila yau a makarantar allo ta Malam Abdullahi, shi ma dai wanda yake a unguwar Tukuntawa. So daga nan kuma an ɗauke ni an kai ni karatun allo a jihar Kaduna, a ƙaramar hukumar Zangon Kataf a yanzu, wanda a wancan lokacin ba local government ba ne. Na yi karatu a wajen Malam Ishaqa na Rangwai, wanda a nan ne na yi saukar farko, kuma na juya da sauka ta biyu, sauka ta hadda kenan, wacce kuma daga baya na dawo gida kuma na ci gaba da karatu a tsangayar Malam Ahmadu Babarbare a lungun gidan Usman Ɗan Makwayo, a daidai gidan Birgediya Balaraba Haladu, Tudun Wuzurci kenan. To sannan kuma har ila yau na yi karatu a wajen Alaramma Malam Muntari Wanzam, shi ma dai a Kwanar Diso. Bayan girma da wayo da kuma shiga cikin gwagwarmaya ta neman ilimi, na je inda na yi gyaran tilawa ta tare da yin tasmi'in Alƙur'ani mai girma a hannun Gwani Rufa'i Uba Hamza Gabari, wanda shi ma yana daga cikin malamai na Alƙur'ani wanda nake alfahari da su ƙwarai da gaske. Sannan na koma karatu kuma na zamani, inda na yi primary ta Ƙofar Na'isa Special Primary School, inda na samu certificate na primary, inda daga nan kuma na shiga makarantar Aliya wacce take a Shahuci, wanda a nan ne na yi sakandare babba, wacce ƙaramar sakandare kuma na yi ta ne a Tijjani Usman, wacce take unguwar Gwammaja, duk dai a cikin birnin Kano. Sannan bayan na kammala karatun babbar sakandare a shekarar 1999, sai kuma na shiga makarantar legal, makarantar koyon darussa na addinin Musulunci da kuma fannoni na shari'a, wanda wannan ya faru ne a shekarar 1999 zuwa 2000, inda daga bisani kuma Allah Maɗaukin Sarki ya sa na samu scholarship, ma'ana damar zuwa yin karatu a ƙasar Sudan, inda na yi karatun digiri na na farko a Jami'atu Omdurman Islamiyya, inda na karanta usuluddin, abin da ya shafi aƙida da kuma da'awa, wanda wannan ya kasance ne daga shekarar 2000 zuwa 2004 ko 2001 zuwa 2005. To sannan na dawo gida kuma, inda na ci gaba da karatu da faɗi tashi a wajen malamai daban-daban, kama daga ilimin zaure, inda na yi karatu a wajen Malam Muhammad Kani Alƙalan Sauyi, Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansa da rahama. Na yi karatu a wajen Malam Muhammadu Ɗalibi, inda waɗannan malaman na karanta abubuwan da ya shafi fiƙihu da kuma luga. Sannan na yi karatu a wajen Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Sannan kuma na yi karatu a wajen waɗansu daga cikin malamai daban-daban dai a wannan gari namu mai albarka na Kano, dangane da abin da ya shafi funun na ilimi. To Allah cikin hikimarsa, a shekarar 2014 na sake komawa ƙasar Sudan, inda na yi digiri na biyu, wanda shi kuma akan abin da ya shafi Ƙur'ani ne da tafsirinsa, a Jami'atu Qur'anil Karim wa Ta'silil Ulum, wacce take a Madani a Wilayatul Jazira a can ƙasar Sudan, wanda a yanzu haka ma ina karatun digiri na uku a dai kan abin da ya shafi Alƙur'ani da tafsirinsa a dai ita waccan jami'a a ƙasar Sudan. To gaskiya faɗi tashi wajen neman Alƙur'ani, kamar yadda muka sani a ƙasar Hausa, ba ƙaramar gwagwarmaya ba ce. Gwagwarmaya ce ta mutum zai bar gida, za ka je ka gamu da rayuwa wacce ba ita ka saba ba, rayuwa ta neman ilimi, rayuwa ta wahala ƙwarai da gaske. To akwai gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi, ni ban yi bara ba, to amma dai na yi noma a gonan malam, wacce wannan noma ita ce hanyar da muke samun mu tara abincin da za mu ci tsawon shekara.
Kuma a irin wancan lokaci, kusan shekara 40 da wajen huɗu baya, a yanayi irin na Kano, lokacin abubuwa suna cikin kwanciyar hankali da natsuwa. A irin wannan yanayi kuma aka ɗauke ni daga wannan birni mai albarka aka kai ni ƙungurmin ƙauye, garin da ko local government bai kai ba. Na je na daina ganin hasken lantarki, na daina ganin ruwan famfo. Daga rayuwa ta birni na koma rayuwa ta ƙauye sosai. Ya koma rafi zan je ko kududdufi in ture gansa kuka ko in kori ma tsutsotsi irin na ruwa in samu ruwan da zan sha. Kuma mutumin da bai san rayuwar wahala ba a wancan lokaci, mahaifina ɗan kasuwa ne attajiri irin na wancan lokacin, da haka na tashi da gata. Da irin abubuwan da almajirai sukan yi ba wanda ban yi ba. Na yi kirci, na yi ƙazuwa da ire-iren waɗannan, har kwarkwata na yi da a wajen neman karatun Alƙur'ani mai girma. So da haka wannan da ire-irensa ina ɗaukar su a matsayin ƙalubale da na fuskanta. To amma alhamdulillahi, daman ita rayuwa haka take. Larabawa suna cewa man lam takul lahu bidayatun muhriqa lam takul lahu nihayatun mushriqa. Abinda zaka iya fassara shi a Hausa, fassara mai yanci da ma'ana, sai an sha wuya akan sha daɗi. Da farko dai mahaifina, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, lokacin da ya kai ni karatun allo, umarni ne shi ma ya bi na mahaifiyarsa. So da haka bayan na yi karatun na dawo, sau da dama yana gaya min cewa mahaifiyarsa in rinƙa sanya masa ita a addu'a, domin duk abin da na samu na nasara kusan ta sanadiyyarta ne. Na samu nasara ta hanyar canja akalar karatu. Bayan na dawo daga karatun allo, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bani karatun a wannan lokacin daidai gwargwado, na shiga makaranta ta zamani kamar ta boko kamar yadda na faɗa. Kuma Allah cikin hikimarsa, tunda na fara karatu ina samun nasara, ban taɓa samun koma baya ba a cikin dukkanin matakan karatu da na yi. Duk inda na shiga, sakamakon hasken Alƙur'ani, alhamdulillah, ina samun buɗi. To sakamakon wannan ne ma a matakin farko na samu scholarship, sakamakon wata daura da aka yi ƙarƙashin Muntada al-Islami, al-Muntada al-Islami a wancan lokacin, wacce ita ce Al-Furqan a yanzu, wanda a wannan lokacin aka zo aka zazzaɓi ɗalibai a dukkanin faɗin arewacin Najeriya, kai har ma da kudanci, aka gudanar da musabaƙoƙi, wanda daga ciki har da na Alƙur'ani, wanda cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala a wannan lokacin mu biyu muka samu nasara a jihar Kano, da ni da ɗan uwa Malam Nura Sani, ɗaya daga cikin limaman masallacin Alfurqan a yanzu, da kuma Almuntadal Islami wacce take Ɗorayi, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. To haka nan gashi yanzu ina koyarwa a makarantar legal, wanda kuma a ɓangare ne na tsangayar karatun Alƙur'ani, wanda shi ma wannan haske na Alƙur'ani shi ya ba mu wannan cancanta don gudanar da wannan aiki da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Farko hakika shi Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da rahama, yana daga cikin malamai na, musamman abin da ya shafi ilimin tafsiri. Na farko na lizumce shi a garin Kano kamar yadda ya saba gudanar da darasinsa na tafsiri duk sati-sati ranar Juma'a a masallacin Usman bin Affan da yake Ƙofar Gadon Kaya. To wani dace kuma na Ubangiji subhanahu wataala sai ya kaddara lokacin da na tafi Sudan don yin digiri na farko, shi kuma ya je don yin digiri na biyu. To wannan ya ba mu damar zama tare da kuma shakuwa, ganin dama akwai sanayya tun daga nan gida, ya zama duk inda zai je kusan ni ina daga cikin ɗalibai na gaba-gaba da ke riƙe masa jaka, wanda wannan ya sa muka sa littafi na karatun Usulun fit Tafsir na Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, wanda ba ni kaɗai na halarci karatun ba, amma dai ni ne mai jan baki. To sannan akwai karatuttuka da yawa da malam yayi na darussa ga wasu ɗaliban, wasu ma cikin yaren Larabci, Wanda ni ɗin nan ni ne dai mai ja masa baki kuma ni ne mai raka shi, wanda ya yi ga 'yan uwa mata ɗalibai wanda suke karatu a ƙasar Sudan a wancan lokaci da kuma 'yan uwa maza, wani a buɗe wani kuma a killace. To wannan gaskiya ya sanya na tasirantu da shi ƙwarai da gaske. Kuma cikin hikimar Ubangiji har ya gama karatunsa, tun da shi karatunsa na masters shekara 2 ya yi, ni kuma shekara 4 na yi. Ya gama karatu da shekara 1, ni kuma na kammala nawa karatun. So da muka dawo nan ma ban manta ba, shi malam ɗin ya sake gayyata ta, saboda musamman ganin ƙwazo da Allah Subhanahu wata'ala ya min, kamar yadda yake faɗa, na san karatu, wanda na zama ɗaya daga cikin malamai na Alƙur'ani a makarantarsa ta Uthman ibn Affan, wanda mukan je tun sassafe ƙarfe 8 mu yi wa yara karatun Alƙur'ani, waɗanda suke hadda mu yi musu tasmi'i, ma'ana mu saurara daga gare su, mu ji, mu karɓi hadda su, mu ɗora musu wata. Wannan gwagwarmayar haka muka ci gaba da yin ta tare da shi, babu dare ba rana, wanda kuma hakan yasa ya sake ƙara min wata dama wajen gudanarwa a makarantarsa ɗin har ila yau, ɓangaren matan aure, wanda da na fara ne daga ɓangaren yara 'yan sakandare da kuma 'yan firamare. Kuma shi malam, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙarfafa mana gwiwa ƙwarai da gaske wajen karatu da wajen da'awa da abubuwa makamantan haka. Ya ƙaunace mu, ya ja mu a jiki, musamman ni na yi ta yunƙurin in bar wajensa, amma cikin hikimar Ubangiji ya nuna cewa baya son haka, kamar yadda ya sa ɗan uwa Malam Abdullah Usman Gadon Kai, wanda a lokacin duk tare muke, ya same ni cewa gaskiya baya son in bar wajensa. Dan ban manta ba, akwai wata mu'assasa a jihar Niger, a garin Minna, wanda suka so su ɗauke ni in koma can don karantar da Alƙur'ani da kuma jagoranci na wata makaranta daga cikin makarantu. To sakamakon haka dai shi malam ɗin da ya ji ya ce bai yadda da haka ba, amma yana jin nauyin shi ya gaya min kai tsaye. Bana mantawa ya turo Malam Abdullah Usman ya zo ya same ni a shagona a Gadon Kaya, yake gaya min ga saƙon da malam fa ya gaya masa, baya so ne shi ya gaya min da kansa, kar ya ga ya tursasa ni. To a lokacin mahaifina yana raye, na je na gaya masa, na ce to kaji kaji abin da ake ciki. Sai ya ce min duk abin da ya gaya maka ka yadda. Ma'ana ya fawwala al'amarin zuwa ga hannun shi malam. Kuma a ƙarshe dai wannan shine abin da ya kasance har Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rasuwa. Muna tare da ita makaranta ta Uthman bin Affan wajen bayar da gudunmawa, sai kuma daga baya da al'amura suka faɗaɗa, wanda mu ma kuma sauyin wajen zama ya zo, sannan kuma mu kanmu muka ga a lokacin muna da buƙatar mu je mu daɗa faɗaɗa da'awar, ba mu tsaya mu takaita a waje guda ba. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sani ƙwarai da gaske salansa ni yana matuƙar ƙayatar da ni, ina ɗaukarsa a matsayin gwarazana, musamman a malamanmu na gida waɗanda suke koyarwa da ilmantarwa da yarenmu na uwa, ma'ana yaren Hausa kenan. To babban burina a rayuwa, Allah Maɗaukin Sarki ya sani, shine gogewa akan ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Saboda kamar yadda na faɗa, shi gwarzon nawa wanda shi ya fi ɗaukar hankalina a cikin malamai na ƙasar Hausa, wannan shine shaidar da aka yi masa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.